Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ce shafi na 85 ko? At-ta'rifu bil karama. Al-karamatu amrun khariqun lil adati ghairu maqrun bi da'wa an-nubuwati wala huwa muqaddimatun laha tadhharu ala yadi abdin zahir salahi mashubin bi sahihi al-i'tiqadi wal amali salih. Ita karama ita ma wani abu ne da yake saɓawa al'ada, amma ba a ruɓanya shi da annabta ba, ba kuma share fage ba ne na annabta ɗin. Tana bayyana ne a hannun bawa wanda yake a nagari, wanda 'yan garantakarsa ta bayyana. Mashubin bi sahihin litikadi wal amal salih, kuma yana tare da aƙida wacce take ingantacciya da aiki na gari. Fa qawluna amrun khariqun lil adati, asharhu lit ta'rif kenan ko? Amrun khariqun lil adati akhraja ma kana ala wufqi al adati min a'mali wa ghayru maqrunin bi da'wati nubuwati akhraja mu'jizat al anbiya'i. An gane ko? Wala huwa muqaddimatun laha akhraja al irhasa, wato irhas ya fita daga ciki, ma'ana shine wa huwa kullu khariqin taqaddama nubuwata, ya fassara ma irhas dukkanin abin da ya saba wa al'ada taqaddama nubuwata, ma'ana ya gabaci annabci, shine al-irhas. Yazharu ala yadi abdin zahir salah akhraja ma yajri ala aidi saharati wal kuhan fa huwa sihirun wa sha'baza. Cewa ya bayyana a hannun wanda yake mutum nagari, to ya fitar da dukkanin abin da yake bayyana a hannun matsafa da bokaye, wannan tsafi ne da kuma damfara. Wa karamatul auliya kathiratun minha ma thabata fi haqqi ba'd as-salihin min al-umam al-madiya, wa min dhalika ma akbara Allah bihi an Maryama alayha salam, qala ta'ala: kullama dakhala alayha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah. Kun ga karama ne kenan gare ta, an gane ko? Wa minha ma akbara Allah bihi an ahli al-kahfi ala ma qassa Allah dhalika fi kitabihi, abu yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo kissar Ashabul Kahfi a cikin littafinsa, sai a je a karanta. Wa min karamatil awliya'i min hadhihi al-ummati ma thabata fi haqqi Usayd bin Hudayr radiyallahu anhu annahu kana yaqra'u surat al-kahfi fa nazala min as-sama'i mithlu dhullati fiha amsal as-suraj. Kawai sai ga wani kamar abu gajimare ya sassauko ƙasa-ƙasa, a ciki kuma akwai ainihin wato fitilu a ciki. Wahiyal mala'ikatu tan nazalat liqira'atihi, mala'iku ne suka sauko don sauraron ƙira'arsa. Wa kanat al mala'ikatu tusallimu ala Imran bin Husayn, Imran bin Husayn mala'iku su ne masa sallama. Wa kana Salman wa Abu Darda radiyallahu anhuma ya'kulani fi suhfatin fasabbahat as-suhufu aw sabbaha ma fiha. Su kuma suna cin abinci sai ga kwanan yana tasbihi ko kuma abincin yana tasbihi. In yanzu ne ba sai a yi damfara ba, ko ba haka ba? Kawai sai a yi ta tururuwa gidan, ila komai na gidan ma sai an balle shi ya zama magani. Allah ya sauƙi. A to ba gashi ba, irin su waɗannan su Alawai su mai raƙumi duk ba karikul ada suke zuwa da shi ba, kawai shikenan kuma su istidraji aka yi musu, wanda ƙarya ne za ta bayyana. Yanzu shi wannan da ba gashi yana kurkuku ba shi ko? To Allah ya sauƙi.
Wa Khubayb bin Adi radiyallahu anhu kana asiran inda al-mushrikina bi Makka. An gane wannan ai. Asiran inda al-mushrikina, kaman man yaƙi a wajen mushrikai, bi Makka, sharrafa Allah ta'ala. Wannan jumla ce itiradiyya, a dan sa mata alamatul i'tirad, ka dan ja gaban Makkata da kuma gaban Allahu ta'ala, sai ka mai da ita jumla i'tiradiyya. Yana magana ne da Makka, ya ce sharrafa Allahu ta'ala, Allah ya ɗaukaka ta. An gane ko? Ko wadda Allah subhanahu ta'ala ya ɗaukaka. Wa kana yu'ta bi inabin ya'kuluhu wa laysa bi Makkata inabun inabatun. An gane ko? A garin Makka ba inibi, sai gashi kuma yana cin inibi, kuma yana hannun mushrikai. Allah ya karrama shi. Wa marra al-Ala'u al-Hadrami radiyallahu anhu bi jayshihi fawqa al-bahri ala kuyulihim fama ibtallat suruju kuyulihim. An gane ko? Ma'ana sun ya bi ta kan kogi, kan ruwa da dawaki, amma sirdin bai jike ba. Sirdi bai jike ba, an bi ta ruwa an wuce, sirdi bai jike ba. Suruj jam'u sirji, sirji shine sirdi da muke cewa sirdi. An gane ko? Shi kuma Balarabe ce sirji. Daga ainihin wato Larabci muka samu duk kayan dawakai, ai yawanci daga ƙasashen Laraba suka zo mana, Maghrib da sauransu, Algeria da sauransu, Tunis. Shi yasa an kaje gidan sarauta ma za ka ji wasu kayan sai a ce 'yar Tunisia, 'yar Morocco, 'yar kaza, 'yar kaza. Shi yasa to Larabci za ka ji ya shigo ciki. Shi yasa sirji Larabci ne, mu kuma ke cewa sirdi. Eh, na'am. Ya yi wahala ce ka ce sirji kawai. Shi Bahaushe ai ɗan taɓo-laɓo ne, taɓa lubus kawai. Eh, almiqas ya ce almakashi, aljaibu ya ce aljihu, albaslu ya ce albasa. Eh, ɗan taɓa lubus ne. Kerosene ya ce kananzir. A shi kenan ba za a wuce gurin. Eh, in ka koma Turanci kenan, duk zaka ji kalmomin Turanci sai ya ɗan gyaggyara su yadda za su yi daidai da fatar bakinsa da miyar kukarsa da ɗan abin nan ɗinsa kawai ya wuce. Haka wani ba haka kuma kalmomin Larabcin ma. Duk wannan abin da kake ji, inda za ka ga alaran ma ya ce ma walallalin, ai badun ce suka mai da ita la, amma in zai rubuta ma za zai rubuta latifi a madadin da'ifi. Wannan hadisin latifi ne a madadin da'ifi. An gane ko? To haka haka.
Mala, a ƙarƙashin wannan, da yawa za ka ji maimakon a ce Ramadan sai a ce Ramadan, kuma na ji wasu daga cikin malamai.
Ramalan, eh, lamaran. Ƙwarai kuwa. Ha? Tamsiri, ai ya ce ma tafsirin ne, ai kalmar ta ɗan yi tsauri, ya ce tafsiri, sai ya ce tamsiri. Nassi sai ya ce ma nafsi, ya fi daɗi a bakinsa. To haka haka dai. To malu shahid dai, suruj jam'i ne na sirji, suraj jam'i ne na siraj, wancan da aka fara faɗa a saman takarda, layin farko na wannan shafin. An gane ko? Wa waƙa Abu Muslim Alkaulani rahimahullahu fi asr al-Aswad al-Ansi lamma da'a nubuwata. Al-Aswad al-Ansi yana daga cikin waɗanda suka yi iddi'a'in nubuwa. An gane ko? Bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam. To Abu Muslim Kaulani ya shiga hannunsa, sai ya ce da shi: "Atashhadu anni rasulullah?" Qala: "Ma asma'u." Qala: "Atashhadu anna Muhammadar rasulullah?" Qala: "Na'am." Fa amara binarin fa ulqiya fiha fa wajaduhu yusalli fiha wa qad sarat bardan wa salaman. An gane wannan ai. Wa ghairu zalika kathirun Mimma huwa manqulun fi kutubi siyari wa tarikh. Yace da wani waɗannan ma da suke an ciro daga littattafan sira da tarihi. Alfarqu bainal mu'jizati wal karama. Alfarqu bainal mu'jizati wal karamati, innal mu'jizata takunu maqrunatan bi da'wan nubuwati. Muna ta maimaitawa ko? Yawwa. Bi khilafil karamati fa inna sahibaha la yadda'i nubuwati wa innama hasalat lahu al karamatu bittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam wal istiqamati ala shar'ihi. An gane wannan. Fal mu'jizatu lin nabi wal karamatu lil wali wa jima'uhuma al amru al kariqu lil ada. Abin da ya hada shi shine wannan abin da ya faru ga annabi ne sai a ce masa mu'jiza. Wanda ya faru ga wani wali wanda yake da tsoron Allah, yake bin annabinsa sau da kafa, yake bin shari'arsa, an gane ko? To sai a ce ya zama wali. Walittaka kuma mun yi ta'arifinta a baya, gwargwadon imanin mutum da takawarsa. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Man hum? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan ita ce sifarsu, ko ba haka ba? Kai ma kana ciki. Wali akwai ami, akwai kasi, ko ba haka ba? Wanda ami shine dukkanin musulmi wali ne, an gane ko? Amma kasi shine wanda ya kai kololuwa wajen imani da tsoron Allah, an gane ai. Saboda haka kowa zai iya samu gwargwadon mutum. Wato abin ya zo cewa wali wani abu ya faru gare shi na karikul al'ada, wanda ya saba wa al'ada, sai a kira wannan abin karama. Annabi kuma wani abu ya zo gare shi wanda ya saba wa al'ada, sai a kira wannan abun mu'jiza. Wannan istilahi ne na malaman tauhidi din. Wa dhahaba ba'd al-a'imma min al-ulama'i ila anna karamat al-awliya'i في الحقيقة تدخل في معجزات الأنبياء، لأن الكرامات إنما حصلت للولي باتباع الرسول، فكل كرامة لولي هي معجزات رسوله الذي يعبد الله بشرعه. An gane maganar karara take ai, dalla dalla take. In dan ya tarjama saboda masu rauni iri na. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa karamomin waliyai a haƙiƙa suna shiga cikin mu'jizozin annabawan waɗannan waliyan. Li'annal karamati innama hasalat lil wali bittiba'ir rasuli, domin su karamomin sun samu ne ga waliyi saboda binsa da manzansa. An gane ko? Manzan da ya zo lokacinsa. Fa kullu karamatin liwaliyin hiya min mu'jizati rasulihi. An gane ko? Allazi ya'budu Allah ala shar'ihi, wanda yake bautawa Allah a bisa shari'ar wannan. Idan aka samu waliyi a wannan zamanin, to karamarsa mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Shine kulasar magana. An gane ko? Idan aka samu waliyi a wani zamani na Annabi Isa, to karamar wannan waliyin ta Annabi Isa ce, kuma sunanta mu'jiza ita. An gane ko? Fa idza alimna haqiqata kulli mu'jizati, an gane ko, linnabi wal karamatu lil wali, adrakna anna sihra la yata'allaqu bi wahidatin minha. An gane wannan? Sai mu gane cewa tsafi baya da alaka da ɗaya daga cikin mu'jiza ko karama. Fama huwa illa amalun shaytaniyun, aiki ne na shaidan kawai. Wa ma yudhannu annahu min kawariqil adati ma huwa illa istidrajun. Ba wani abu ba ne kawai, daurin talala ne akai musu. An san daurin talala ko? Wasu dai sun sani, wasu ba su sani ba. Kai ka san daurin talala? No? A kai mutumin karkara da mun in ka ce baka sani ba, ba sai mu ma duka ba. Eh? Nan turke ne, wannan igiya ce an kulla a jikin turken, sai a je ƙarshen igiyar kuma doguwa ce a ɗaura kafar dabbar. Ka gane ko? To ita dabbar sai ta dinga jin cewa a sake take, sai ta tafi kamar tana neman guduwa ko ta tafi abin nan, sai ta ji a shi a ɗaure take.
An gane ko? To abin da yake faruwa da 'yan damfara kenan, Allah ne yake musu istidraji. Istidraji shine ɗaurin talala. Suna jin kamar a sake suke, sun tsira, sun ci bilis. Eh, sun ci bilis, ba su ci bilis zuwa wallahi, sai dai in sun tuba kuma. An gane ko? Sai ce illa amalin shaitan ko? Fama huwa illa amalun shaitaniyun ko? Wa ma yuzannu annahu wa wasailu saharati, nan za mu tashi ko? Fi taqarrubi lishaitani kathiratun minha amru shaitani lissahiri an yankiha ibnatahu. Kaji ba? Shi yasa abubuwan da kuke ji a rediyo an yi kaza kai ta mamaki, ba abun mamaki ba ne. A bincike, a yi bincike sosai, watakila za a gano cewa ɗan neman duniya ne, matsafi ya ce masa yayi kaza yayi kaza. Don ba haka ba, in mutum shi ba ɗan akuya ba ne, ba zai je tara da yarsa ko ya tara da kaza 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 kaza. An gane ko? Ko kaga a ce wai yarinya ce 'yar kankanuwa aka yi mata fyaɗe, wataƙila ma bata san abin ba, bata san komai ba. Kamar yadda aka samu wani lokaci shekarun baya, an yi wa ainihin wato yarinya kusan ka iya cewa jaririya ma, wasu mutane biyu, ai ba ku manta da wannan lokacin ba, wanda mutuwa ce yarinyar. To in ka bibiya, harka ce ta tsafi ta neman duniya kuwa. In ka bibiya, harka ce ta tsafi, ba wani abu bane, harka ce ta tsafi. Don shi shedan shine malam yake so ce mana, shi shedan baya yin wani aiki sai da wani abu da za a biya shi. Shi ma gashi nan zai faɗa mana a gaba. Saboda haka shedani sai umarci matsafi ya auri yarsa, ma'ana ya tara da yarsa, ko wa wani gunki sujjada, ko ya rubuta ƙur'ani da ruwan fitsari. Muna gyaɗi-gyaɗi muna yara, mun san wani mutum da ake nuna shi cewa wani kasur gumin hamshaki yana kiransu su dinga rubutu, sai sun gama rubuta takardar ƙur'ani sun cika ta, sai su jefa a cikin jini kuma ta baya.
Kuma sun sani.
Iko sai Allah ka ji ka. Sai su jefa ta. To ma ka yi rubutun ka jefa shi ma kawai ai laifi ne. Sai ka cika takarda kai a matsayinka na alaramma da ka kake rubuta ƙur'anin ka wasalce shi kuma ka jefa shi baya, ai wannan ma kaɗai laifi ne, balle kuma a cikin jini, saboda kawai tsabar neman duniya. Amma ni ban baro gyaɗi-gyaɗi ba sai da muka kalli wannan mutumin a matsayin wanda kowa yake kyamar ganinsa, kowa yake kyamar ganinsa. Allah ya masa kace-kace tun a duniya. Farko dai gaba ɗaya fuskarsa ta zama ba kyan gani, kuma duk inda ya shiga wari yake yi, kuma alaran ma ne gangaren ana rubuta ƙur'ani da ka, amma an kauce hanya. Allah ya sauke. Shi ne yake cewa au an yi abu da sanaman fa shaitanu la yusa'idu, kun ji ko, la yusa'idu sahiran illa muqabila kidimatin, fasahiru wa shaitanu sinwanu ijtama'a ala ma'asiyatir rahman. Sinwanu, an gane ko? Yan uwan juna ne, an gane ko? Sun haɗu, kininsu ɗaya, sun haɗu akan saɓan Allah mai rahama. Wa min hadha yatabayyanu anna itlaq al-mu'jizati ala kawariq al-anbiya'i wa karamati ala kawariq al-awliya'i ma'anayani istilahiyani laysa mawjudaini fil kitabi was sunnah. An gane ko? Innama istalaha alaiha ulama'u al-ulama fima ba'du, wa in kana fi madluliha yarji'ani ila ma qarrara fi nususi min al-haq. An gane ko? Ma'ana wannan istilahi na kaza mu'jiza, kaza karama, ba wani abu ne zaka samu cewa a Littafin Allah ya ce wannan kaza, ko sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce wannan kaza shine mu'jiza, wannan kaza shine karama. A'a, malamai ne suka yi wannan istilahin, amma madlulin abin, dalilin abin da za a tabbatar da haka yana nan cikin nassoshin Qur'ani da hadisi din kuma. Ina fata an fahimta. Kamar yadda istilahin ainihin wato misali ka ce farillan alwala, an gane ko? Farillan alwala, a ce abu kaza farilla ne, ko alwala ita kanta a ce abu kaza farilla ne, abu kaza sunna ne, ai istilahi ne na malaman fiqihu wanda madlulin yana cikin littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Abinda Qur'ani ya faɗa da kuma wani abu da aka hararo na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, sai a ce to wannan da wannan tafi can, ku farillai ne. An gane ko? Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya aikata da kuma yadda aka ga cewa wannan abin ya faɗo, a ce bai kai girman wancan ba, sai a ce to da wannan da wannan da wannan ku tafi can, ku sunnoni ne, haka haka haka. Ina fata an fahimta. Istilahi ne na malaman na wannan fannin. Ina fata an fahimta. Yawwa. Amma madalulin yana cikin Qur'ani da sunna, tunda ba inda Qur'ani ya ware ma ya ce ma abu kaza da kaza da kaza su ne farillai, abu da kaza da kaza da kaza su ne sunnoni. Haka kuma ba inda hadisi ya wawware maka wannan. Istilahi ne na malaman fannin. An gane ko? Yawwa, to su ma haka waɗannan istilahat ɗin suke. Hukumul imani bil mu'jizati wal karamat. Al imanu bi mu'jizatil anbiya'i wa karamatil awliya'i aslun min usulil imani, dallat alaihi nususul kitabi was sunna wal waqi'ul mushahadu, wal waqi'ul mushahadu, da kuma waqi'i wanda aka gani. Fa yajibu alal muslimi i'tiqadu sihhata dhalika wa annahu haqqun, wa illa فالتكذيب بذلك أو إنكار شيء منه رد للنصوص ومصادمة للواقع وانحراف كبير أما كان عليه أئمة الدين وعلماء المسلمين في هذا الباب، والله تعالى أعلم. ما لا يتي والله تعالى أعلم. Gane ko? Wace kalma ce ta ɗan shiga duhu? Wasu musadamatul lil waqi'i, wato musadama shine abin da misali yanzu da zan ɗaga murya, kai ma ka ɗaga murya, mai sauraro sai ya ji cewa maganar tawa da taka tana yin musadama, tana cin karo da juna. Shi yana sauraro sai ya kasa, sai wani lokaci ya ji tawa ya ɗan fahimci wani abu, wani lokaci ya ji taka ya ɗan fahimci wani abu, amma ba zai fahimce su cikakkiyar fahimta ba. To kayi wa waƙi'i musadama idan baka yi imani da abin da yake mu'jiza ne da kuma karama ba. An gane ko? Na'am. Alwali wal walayatu fil islam. Alwali wal walaya fil islam. Wali da kuma walittaka a cikin musulunci. Ta'riful wali wal walaya, alwalayatu diddul adawa. An gane ko? Wa aslul walayatu almahabbatu wal qurbu. Asalin abin da ake cewa laya shine soyayya da kusaci. Wa aslul adawati albughdu wal bu'du. Asalin kuma abin da ake cewa adawa shine ainihin wato ƙiyayya da kuma nisanta. Kun gane ko? Shi yasa ya ce alwalayatu diddul adawa, wato walaya kishiyar adawa ce. Walaya kuma ita ce soyayya da kusaci. Adawa kuma shine ita ce ainihin wato ƙiyayya da kuma nisanci, nisantar juna. Wancan kusatar juna da soyayya, wannan nisantar juna da ƙiyayya. Ai an fahimta ko? Barakallahu fikum. Shi yasa malamai suke cewa abin da yake faruwa da 'yan siyasa suke cewa adawa, kar su ce adawa, su ce hamayya. An gane ko? Kada su ce adawa, su ce hamayya, domin ita adawa ƙiyayya ce da nisantar juna. Ko da yake wani lokaci suna nuna Adawa sosai, don tun da akwai har za ka ga an je gidan mutum an kashe shi ko kaza kaza, a ce kuma siyasa ce, kaga adawar ta bayyana, wanda ko bai kamata a ce an yi adawa irin wannan a tsakanin musulmi ba. Ina fata an fahimta. Sai dai hamayya, ni ina so kai kana so, mu kasa mu gani. An gane ko? Kowa ya takara, kowa ya faɗi manufofinsa. An gane ko? To kuma wani lokaci a zahiri ba adawa suke ba, domin za ka baro jam'iyyar ka totawa, inda adawa ake titir abadan ba za ka yi ba. An gane ko? Inda adawar ake yi. Wani lokaci kuma ina tawa kana taka, sai mu je wani guri kawai mu haɗu mu sha shayi mu tafa mu yi sirruma, su kuma can 'yan ƙasa su a basu da adawar ta sosai ɗin ta kashe-kashe. Allah ya sauke. Saboda haka alayi halin dai adawa da walaya kishiyoyin juna ne. Sai ce alwalayatu fil istilahi hiya alqurbu min Allah bi ta'atihi. Bari in ɗan tsaya a wata gaba nan in ɗan yi muku wani ɗan bayani, kila a ɗan ƙaru. Ko da yaushe za ku ji ana cewa lugatan wasilahan, ko wato a luga, a yare da kuma a shari'a, a islami. An gane ko? Ko wani lokaci a ce lugatan wa shar'an. An gane ko? A yare da kuma shari'a. Shine bature yake cewa literally da kuma technically. Literal meaning shine na luga, technical meaning shine na istilahi. To shine suke ce shi kansa istilahin yana da istilahi, shine ijtima'u jama'atun makhsusati ala shay'in makhsusi. Ijtima'u jama'atin maksusatin ala shay'in maksusin shine istilahin istilahi. An gane? Ma'ana haɗuwar wasu jama'a keɓantattu akan wani abu keɓantacce. Shi yasa za ka ji an ce istilahin malaman fikihu, istilahin malaman hadisi, wato haɗuwar malaman hadisi, haɗuwar wata jama'a daga cikin malaman hadisi a bisa ilimin hadisi, sai a ce istilahin malaman hadisi. Haɗuwar wata jama'a ta malaman fikihu akan ilimin fikihu. An gane ko? Shi yasa shi istilahi shine ma'anarsa shine ijtima'u jama'atun maksusatin ala shay'in maksusin. Bari dawo muku gida ku fi ganewa. Idan ka ce ward a yaren 'yan siyasa, me kake nufi? Mazaɓa ko? Idan ka ce ward a yaren ma'aikatan lafiya, me kake nufi? Wani ɓangare da ake kwantar da mara lafiya ko wani abu makamancin haka, ko ba haka ba? Kun ga istilahin malaman siyasa ga abin da suka ce, istilahin malaman lafiya ga abin da suka ce, amma kalma kuma iri ɗaya ce. Idan ka ce ward, ko da yake wataƙila lafazin ne iri ɗaya, amma a rubutun ƙila ɗan sha bamban. Ward a malaman lugha su kuma me suke nufi? A malaman turanci me suke nufi? Kalma ko? To ta iya yiwa ɗan bambanci amma lafazin ya zama to iri ɗaya. Ta iya yiwa a samu ɗan bambanci, wata word ɗin da A ko wata kuma da O misali, ko duk ɗaya ne dukansu, duk uku ne?
WARD.
WARD da kuma WORD. Na? Na?
Me A ta ɗau biyu. Bayanin da kai.
Eh.
Me O kuma ta ɗau.
Ok, mai O ta ɗau ɗaya a bayanin da ne na guda uku, amma a lafazin za ka ji iri ɗaya ne. Ina fata an fahimta.
To kaga kowanne da istilahinsa. To saboda haka in ka ji an ce istilahi, ka kaddara cewa wannan istilahin ta iya yiwa wannan abun ka shigar da shi wani fanni na ilimi ka ji kuma ba haka yake ba. Ina fata an fahimta. Amma a nan a malaman tauhidi shine suka yi wannan istilahi. Ina fata an fahimta. Malaman aƙida su ne suka yi wannan istilahi. Ta iya yiwa ka je wani fannin kuma ka ji wannan istilahin ba haka yake ba su a gurinsu. Shi yasa sanin menene istilahin ma yana da ma'ana. Ina fata an fahimta. To. Karatu dai to ko zai gamu? Ba dai zai gamu ba wannan karatu. Ha? To yau na biyar ne, gobe eh? In aka yi ne? Eh?
Zai gama a gida.
Ok, to zai gama a gida. To kun san komai da ɗan dagaji sai a hankali. Alwaliyu fi shar'i huwa man ijtama'a fihi wasfani.
Za ka ce lokacin ya ɗan wuce.
To, ai dan wuce?
Eh, wallahi an manta lokacin.
To sai mu ai manta ku kai? Alwaliyu fi shar'i, sai mu tashi nan da Allah mu tsaya nan din da ya ce ya ɗan.